أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sallar shayar da fari, kamar sallar roƙon ruwa kenan. Ga abin da Shabir Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 210, babu sadi, babu da yake magana akan harfin sadi, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin yana sallar shayar da fari, to lallai wannan yana nuna cewa watan yana yawan takatiri a gidansa, ma'ana baya ciyar da gidansa da abincin da zai wadace su. Wasu suka ce a gululu ne zai same shi, ko suka ce lallai ƙila za a samu matsala ta rashin ruwa, ƙarancin ruwa, kuma za a samu watan shekarar da za a yi a wannan shekarar da ya mafarkin abinci ba zai yi ba sosai, za a samu wahalhaloli da sababin matsalar tsirai da kuma matsalar watan abubuwa ɗanyu da ake amfani da su kamar su latar, su lansir da sauransu, su gwaba da kuma sauran abubuwa da suke yin ƙwayo a ƙasa. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.